Dagewar da shugaban Najeriya ya yi kan aiwatar da dokar harajin, duk da cewar al'ummar da suka zaɓe shi ba sa so, na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar, ganin halin da al'umma ke ciki na matsin tattalin arziki, duk da shugaban ƙasar ya ce za su yi kyakkyawan amfani da kuɗaɗen harajin da za su tara. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya.
Kaga wannan shi ke gwada maka cewa gabaki ɗaya ma shugabanni a Najeriya sun sauka daga turbar demokuraɗiyya, sun koma turba ta kama karya ko kuma mulkin mallaka. Sama da mutum miliyan 200 da ke da a Najeriya sun hito sun bayyana ba su aminta a cigaba da yin wannan doka ba. Saboda haka muna kira ga al'umma da murya, lokaci yayi da mutane su kamata su tsaya su kalli ƙasar nan kuma su kalli al'ummar da ke cikin ƙasar nan. In lokacin hukunci ya zo, su yi kowa hukuncin da ya dace a mashi.
Akwai zarge-zarge da wasu 'yan majalisar ƙasar suka yi kan canza wani ɓangare na dokar harajin bayan kai ma majalisar ƙasar. Abinda Kwamar Adamu Abubakar Kwatarkwashi, shugaban wata ƙungiya da ke tallafa ma al'umma a jihar Zamfara, ke cewa hakan cin zarafin demokaradiyya ne.
Abun takaici da kuma abun alhini a ƙasa wadda ke ikirarin ta na mulkin dimokuraɗiyya. Domin tun farko wannan doka abu ce wadda ake ta takaddama akan ta kan cewa an canja abin da 'yan majalisa suka zauna suka tattauna suka amince, shugaban ƙasa ya samu hannu, ba shine a gwamnati ta fitar ba, kuma ba shine za a wata akan jama'a ba. Ya kamata idan har mulkin dimokuraɗiyya ake yi, to kowace gwamnati a makasudin zuwa ta shine ta kyautata ma rayuwar al'umma, ba ta jefa su cikin wani yanayi ba.
A Najeriya dai an daɗe ana cece kuce kan wannan sabuwar doka haraji, har ta kai ga wasu ƙungiyoyi sun garzaya kotu domin ganin an dakatar da aiwatar da dokar. To ko yaya masana harkokin siyasa ke kallon hakan, ganin al'umma ba sa so amma kuma mahukunta sun dage? Dr. Bishir Ibrahim Kurfi malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Wannan gwamnatin tun daga lokacin da ta hau, akwai policies da dama da suka yi kusan sun tafi ne towards wahalar da talaka a Najeriya. Tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, akwai alƙawarurruka da shi shugaban ƙasa yi wa 'yan Najeriya, kusan har inda muke yanzu ɗin nan ba a cika waɗannan alƙawurran ba. So saboda haka ga wannan kuma sabon haraji da aka shigo da shi. To wannan zai haifar da wato canjin tsari na yadda siyasa za ta kasance a 2027, saboda komi na iya faruwa. Mun ga irin haka ya faru a 2015, inda matsalar tsaro ta sanya mutane 'yan Najeriya suka canja gwamnati da ƙarfin ƙuri'a. To wannan ma idan matsi ya matsawa wato talakawan Najeriya, to ina tabbatar maka za a iya canja gwamnati dalilin matsin da 'yan Najeriya suke ciki.
To ko me sauran al'umma za su ce game da biyayya ga dokar ko kuma akasin haka?
In dai ta son samun mu ne a matsayin mu na talakawa kuma masu biyayya ga gwamnati, shugaban ƙasa da Allah ya duba ya jaye wannan doka.
Sai dai ita gwamnatin kar ta manta al'umma ce ta yi ta, don haka bani tunanin wannan dokar za ta zama ɗaurarra.
Wasu masana tattalin arziki a Najeriya na ganin gwamnatin ƙasar na da hujjar ƙara harajin domin ƙara kuɗaɗen shiga da bunƙasa ayyukan raya ƙasa, amma ya kamata kuma ta fara rage ɓarnatar da kuɗaɗe da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma inganta hanyoyin tattara kuɗaɗen harajin ba tare da cutar da talakawan ƙasar ba. To ko talakan Najeriya na da damar mai da biki kan wannan doka haraji da baya so gwamnati ta dage sai ta yi? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.